Masu kallon da sauran mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Canji Leƙa Gidan Kowa. Shirin da haɗaɗɗiyar ƙungiyar ceto al'umma ta Najeriya ke ɗaukar nauyin kawo masu kallon da sauraron mu a gidan talabijin na Farin Wata, Shakallo da kuma rukunin gidajen Vision FM da ke Abuja da Katsina da Sokoto da Gombe da Kano da Kaduna. Shirin Canji Leƙa Gidan Kowa shiri ne da kamar da muka ce mukan yi tsokaci da kuma duba nasarori da irin kalubalen da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari take fuskanta a Najeriya tun lokacin da 'yan ƙasa suka zaɓo ta domin ta kawo canji a cikin ƙasa. Yau tare da ni Hajiya Najatu Muhammad ce, ita ce kuma shugabar wannan haɗaɗɗiyar ƙungiyar ceto al'umma ta Najeriya da ke ɗaukar nauyin kawo wannan shiri a nan gidan talabijin da kuma gidajen rediyon Vision FM. A yau shirin na Canji Leƙa Gidan Kowa zai ɗora shi ne kacokan akan nasarori da ƙalubalen da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari take samu gurin yaƙi da bazuwar wannan cuta ta coronavirus, wadda tuni hadda Malam Abba Kyari, shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin tarayyar Najeriya, wanda ya yi sati ɗaya a birnin Iko ana duba lafiyarsa kafin ya riga mu gidan gaskiya. Za mu duba matakai na tallafi da gwamnatin ta tsara za ta yi wa al'umma, da kuma ko wannan tallafin ya kai ga waɗanda ke buƙatar sa ko kuma bai kai ba. Idan bai kai ba, to menene kalubalen? Hajiya Najatu Muhammad, barka da zuwa wannan shiri na Canji Leƙa Gidan Kowa. Da farko, kamar da kika sani, Malam Abba Kyari ya rasu a sanadiyar kamuwa da wannan cuta ta coronavirus, wanda kenan ya nuna ba wanda komi ƙarfinsa, komi ikonsa, komi gatansa ko galihunsu da zai iya tsallake siraɗin wannan ciwon idan wa'adi ya zo kuma in an kamu da shi. Shin a ganin ki gwamnatin Buhari ta doshi hana bazuwar wannan ciwo kamar yadda sauran ƙasashen duniya suka yi? In kuma ta dosa, shin kina ganin an yi daidai, ana samun nasara ko kuwa ba a samun nasara?
To, na farko dai ita wannan cuta, kamar yadda kowa ya sani, ba wanda zai ce ga maganinta. Za mu ɗauka cewar wannan annoba ce da Ubangiji ya aiko al'umma a duniya. Duk wani magana cewar wane ne ya kawo ta, waye ya kawo ta, duk bata taso ba. Daman shi abin da zai halaka ka ai a jikin ka yake. To annoba ce da ta taso ta addabi duniya. To kamata yi in kaga abu ya faru a China, kaga abu ya tafi America, sai kai shiri, ka san cewa dole sai ya zo maka. To yanda duniya ta ɗauka shine, na farko a nisanci juna. Na biyu, mutane su tsare kansu a cikin gida. Wato na uku kuma a nemi magani da sauri zuwa asibiti. Wani irin taimako kuma asibiti za su dinga yi, duk da cewar dai an san cewar asibitocinmu ko Panadol ba su da shi. To ni a gani na, inda gwamnati ta yi ƙoƙari, misali gurin a ce mutane su killace kansu, duk da ana ganin cewar killacewar ba a yi wato wani shiri wanda zai taimaka wa mutane, ya tallafa wa mutane a lokacin da aka killace su ba. Kaga misali zan baka, kaga Kano kwanan nan ta killace, ta fara maganar killacewa bayan abu ya riga ya yi nisa. To amma idan ka killace mutumin da ko ruwan sha ba shi da, ba zai iya buɗe famfo ya samu ruwan sha ba, sai ɗan ga ruwa kullum ya tura ruwa ya, sannan zaka samu ma ruwan da zaka sha, bare abincin da zaka ci, ka ce ka ƙulla mutum a sati guda ko sati biyu. To kaga wannan ba a ɗauko maganar yadda za a gyara abu ba. Na biyu kuma, duk asibitin da ka san ka je ba, ni na kai yar uwar babata asibiti a kwanan nan da nake Kano, amma daga bakin gate za a faɗa maka, mai gadi zai ce me ya kawo ku, wani irin ciwo ne, sannan sai a yi wa likita waya cikin gida, cikin asibiti, sai likita ya ce a to shikenan, in dai irin wannan ciwon ne ka je ka sha kaza ko ka je ka sha kaza. To ka gani ta ina za a taimaka mutane? Misali in ka ɗau tun da kuka ji cutar nan na towa, kuma kowa ya fi kowa, shugabanni sun fi kowa sanin lalacewar asibitocinmu. Abin da ya kamata su fara yi shine gyaran asibiti, a ɗauki yawan ma'aikata kamar yadda Ingila ta yi. Ingila a cikin kwana 9 Ta fidda gadaje 4,000 a cikin kwana 9, ta yi sababbin gadaje guda 4,000.
Ita kuma China ta yadda wurin gadaje 10,000.
To kuma suka ba da ventilators 3,500 duk a cikin kwana 9. To Najeriya kafin abin ya shigo mana fa ya yi wata 2 ko 3 a wasu ƙasashen. Najeriya ta zauna. Banda ma haka, sai aka wayi gari tallafin ma da gwamnati ta bayar sai ya zamana cewar jami'an gwamnati sun mai da shi hanyar sata. Wato bala'i, duk lokacin da bala'i ya faɗo wa al'umma a Najeriya, wasu sun samu kafar da za su yi sata.
To amma Hajiya, za mu iya cewa abin da ya zo kusan hawa biyu ko uku. Ita gwamnatin tarayya za ta yi tsarinta, kuma ta yi tsarin ba da tallafi da kuma tsarin ba da lafiya da kuma tsarin sa ido akan hana zirga-zirga ko yawace-yawace. Ita ma gwamnatin jiha tana da hakke ta bi sahun gwamnatin tarayya ta fito da tsarin da take ganin zai kare al'umma ta, kamar da waɗansu jihohin suka yi, ko da yake ba su yi akan kari ba. Amma dai akalla mun san gwamnatocin jihohi da suka rufe a shigowa da fita jihohinsu, amma su ma al'umma nasu hawan shine su yi biyayya ga dokokin nan. To kin ga dukkan alamu ba a biyayya akan dokokin nan, domin ana yawace yawace, ba a tsayawa guri ɗaya. Eh, akwai hujja suna cewa to ran da ba mu hita muka ci abinci ba, ina za mu same shi? Ai corona ma ta yunwa ta ishi mutane, yunwa ma wata corona ce da za ta iya zama su lalura, domin tallafin da aka ce an ba su, wani in aka ba shi kwano ɗan na shinkafa ko indomi ɗaya bai ishe shi ko iyalin shi ko makwabta ko wato wannan babban matsala rukuni uku ne nake so ke duba. Shin su kansu al'umma sun yi wa kansu dabara domin shi ciwon nan har yanzu wasu sun ƙi yarda cewa akwai shi ma?
To kaga wannan maganganu naka gaskiya ne, kuma ba ma inda abin ya fi yawa kamar a wajen mumu musulmi. Idan ka duba Kur'ani, kullum Ubangiji yana magana cewar wato kafiran da sai su dinga har suna ganatsi suna cewa a ai ina bala'in ubangijin naka, suna faɗa annabawa, kashi kun ce bala'i zai zo, yaushe zai zo, ƙarya ne. To yanzu ma abin da ake kenan, masifa ta sauka a duniya, amma musulmi an ce masa an rufe harami, an rufe Madina, amma wai yau musulmi yana cewa a ƙarya ne. To kaga wannan ya zama jahilci da mutakabbiranci. Allah baya son haka. Shi isa yanzu da abubuwa suka shiga, kowa ya rasa inda zai sa kansa, saboda jahilci da rashin fahimta ya yi wa mutanen katutu. Ɗaya kenan. Na biyu, za ka gane cewar masallatai da yawa da suka ƙirfewa, ai nan ne hanyar samun kuɗinsu. Idan ba a je an yi sallar juma'a ba, ba wanda zai zo akwatin da za a ɗan jajjefa sadaka a jefa. Ka gane? Saboda haka sai suka sa buƙatar su fiye da abin da ya fi wa al'umma. Kaga akwai wannan. Sannan kuma akwai magana cewar da yawa yawa mutane ba su yarda da gwamnati. Gwamnati ta saba musu ƙarya. Gwamnati ta saba amfani da bala'i a cuci al'umma. Kamar misali harkar security. Ka gani? Gwamnati ta saba yin ƙarya. Jami'an tsaro sun saba wa al'umma ƙarya. Saboda al'umma ya zama na cewar jini da tsoka al'umma ita ce hanyar samun kuɗinsu. To ko da wannan izo, da yawa mutane ba su yarda ba, don saboda gwamnati ta saba yin ƙarya. To amma kai tun da ka gani gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Kaga China halin da ta shiga, kun ga America halin da ta shiga, kun ga Ingila, hatta shugaban ƙasar Ingila gashi an nuna shi ga lokacin da za a shiga da shi intensive care. Duk wannan mun gani, ga lokacin da ya fito yana wa al'ummarsa da likitocinsa da nurse nurse ɗinsa yana musu godiya. To amma mu namu abu in ya tashi sai ka ga ya zama kamar secret society. Harkar al'umma harka ce wadda za a yi ta a faranti, don hakki ne na al'umma. Abin da ya shafi al'umma ba abu ne na ɓoye ba, amana ce aka danƙa muku. Ba wani shugaba ko gwamna da za ka ce wannan kuɗinsa ne. Ah, inda kuɗinsa ne, Lord Lugard da ya zo ya tafi ba shi kenan ba, sai a haɗa masa Najeriya ya raba a ci gadonsa, ko ga wanda ya tafi ya ci gado, ko Murtala. To ba ƙasar ku ba ce, ƙasar na 'yan Najeriya ce. Saboda haka babu dalilin da zai sa hakkin al'umma, kuɗaɗen al'umma ya zamana cewa ana yin dabara da su.
Ana wato mutane sun saba da ƙaryar gwamnati ne, shi yasa suka ƙi yadda. Amma maganar gaskiya ce, bala'i ne wanda ya sauka a duniya. Ya kamata ku, musamman mu mutanen arewa, mu gane cewar tun da abu ya faru a ƙasa kaza, zai iya faruwa a ƙasar mu. Mutane su daina mutakabbiranci, Allah baya son mutakabbiranci. Shi sa masifin yanzu da suka zo, da kanka za ka je asibiti amma ba likitan da za ka samu. Su ma likitocinmu, wato kamar wanda na ji wani yana yin sharhi ne, kamar soja ne, soja ne daman da ka sa rigar soja ka nemi soja, ai ka san mutuwa ka siya. To haka aikin likita yake, ka gane, mutuwa ka siya, don saboda akwai professional hazard da yawa. Duk da haka, amma ita gwamnati, gwamnatin kirki ya kamata a ce akwai insurance, akwai kariya da za a iya ba likitoci. Babu. Na biyu, ba mu ma da yawan likitocin, ba mu da. Akwai asibitoci da zaka ce asibiti ne amma suna ne kawai, ba asibiti ba ne.
To amma wani abin damuwa, Hajiya, shine tun kafin wannan corona ta shigo Najeriya ta fara mutane ta annaki, ai akwai lokutan da muka ji koke-koke da suka yi yawa daga wurin al'umma cewa akwai likitoci da yawa da suka yi karatu, amma likitocin nan da suka zo sai a rasa samun masu aiki, kuma ɗaruruwansu, ko a ce sai sun yi wata jarabawa, ko jarabawa nan sai ma ana zargin sai an ba da kuɗi kafin a yi har a ci jarabawa. Wato ko da ɗan dagaji ne likita, in dai ya ba da kuɗi zai iya samun aiki a cikin ƙasar Najeriya. Shin wannan ba shi ne muhimmiyar matsala ba? Kamata a ce yanzu nan a zaƙalo irin waɗannan likitocin da aka hana aiki duk da ƙwarewarsu, ba a ma tantance su ba saboda ba su ba da hanci ba, domin su zo a ɗora musu wannan dabara da hikimar samar da aiki ko yadda da za a kula da masu irin wannan cutar domin rashin likitocin ya ragu?
To ai yanzu abin da nake so ka gane, akwai ƙungiyar likitoci. Ƙungiyar likitocin nan su ne za su iya cewa ga iya likitocin da za a ɗauka. Wato ya zama kamar ciniki. Ciniki ne, wato su su kare jarinsu. Jarinsu shine rayukan al'umma. Ba masu girman kai da son isa kamar likitocin Najeriya. Saboda za ka je kafin ma ka gama faɗa likita abu, ya riga ya gama rubuta maka magani. Ko kuma likita yana nuna maka cewar kamar ranka hannunsa yake. Ba haka ba ne. To ka gani, duk ƙasar duniya tana da buƙatar yawan likitoci, amma a Najeriya ana datse yawan likitoci. Akwai ɗaruruwan yaranmu, ɗaruruwan su. Ni na ba yara, ina da likitoci huɗu da na ba su scholarship, sun tafi Turai sun yi karatu, amma da ƙyar yanzu muka samu guda biyu suka tsallake. Babu dalili, babu dalili. Saboda me? Saboda ƙungiyar likitoci ta tsuke, kuma gwamnati tana kallanta, ta tsuke iya yawan likitocin da za su ɗauka don kar ma su isa, don su jarin su ya ƙasa. To irin wannan bala'i, ka gane, kuma asibiti za ka je, duk asibitin da ka sani a Najeriya, musamman asibitin gwamnati ne, a zaune gari ban zama haka za ka je ka tadda mutane duk a kwakwance a ƙas, a gundarin ƙasa. Mace za ta haihu a kan siminti, mutum an kawo shi hajaran majaran, gagawa ga wani a emergency a ƙas. To amma da kuka tashi kuka hango wannan annoba, kamar yadda na faɗa maka ɗazu, Ingila gado 4,000 suka kawo a kwana 9. Me ya hana Najeriya za ta dinka ƙarya a ce wai an ba da tallafi? Akwai tallafin da ya wuce ka sami yawan likitoci, ka samu gadaje, ka samu ayyukan kayan aiki? Ai shine magana. Amma wane tallafi yanzu za ka ce ka ba mutum 20,000 ko 5,000 ko 2,000, ka ce wai wannan shine tallafi? Shi wannan yake buƙata ko ventilator.
Kafin mu shiga magana tallafi, Hajiya, mu dawo kan magana asibitocinmu da kayan aiki da sauransu. Na ga sakataren gwamnatin tarayyar Najeriya Boss Mustapha, wanda shi ne shugaban kwamitin shugaban kasa na yaƙi da bazuwar wannan cutar, yana faɗa wa 'yan majalisa da ke bincike kan halin da ake ciki na yaƙin nan, shina kokawa cewa shi kan shi bai san tsananin taɓarɓarewa asibitocin ƙasar Najeriya ba, cewa ba za su iya ɗaukar wannan kwamacala, wannan rigima, wannan ɗawainiyar da cutar corona za ta kawo ba. Shin wannan bai nuna cewa su kansu shugabannin suna buƙatar su duba su je asibitocin Najeriya ma domin
A to ai abin kaga ɗaya daga cikin bala'in da ya faru akan Abba Kyari kenan. Ai su irin su Boss Mustapha ba irin mutanen da wani dalili zai kai su asibitin Najeriya ba ne. Idan mutum yana ciwon kai, zai hau jirgi ne ya tafi Ingila ko ya tafi America ko ya tafi Isra'ila ko ya tafi India. Mara ma ƙarfi kenan shine zai tafi India. To ya za su sani? Ya zai yi? Ai abin kunya ne ma ya fito yana wannan magana. Kuma Boss Mustapha ya kamata ya fito ya faɗa al'ummar Najeriya nawa ne a gindinsa wanda yake ɓatawa kawai akan mitin. Miliyan 100 nawa suke ɓatawa akan mitin ɗin banza. Kuɗin da ya kamata a ce an siyo na'ura a mitin suke cinye su. Abin kunya ne ma Boss Mustapha ya fito yana wannan magana don an raina hankalin al'ummar Najeriya. Kana nufin ka ce ma da aka yi kwamiti ɗin nan aka fito muku da miliyoyin kuɗaɗe har kana wannan abun kunya kana faɗan wannan magana? Ai ka tabbatarwa da mutane cewa na farko dai baka taɓa zuwa asibiti a Najeriya ba. Na biyu kuma ka nuna cewar kuɗaɗen da aka baka, kamar yadda na faɗa maka, akan mitin suke karewa. Sai a ce za a yi mitin tun daga safe har dare ana mitin. An sai
Amma hajiya, idan ba a yi mitin ɗin nan ba, ya za a da tsarin da za a bi domin fitar da taswirar yaƙi da wannan ciwon?
to wane mitin? Faruk, wane tsari ne ya wuce kullum sai an yi mitin? Ni a gani na ina mitin, na ga aikin banza ne. A rana guda in kuka zartar da hukuncin ga abin da za a yi, amma a ce daga farko har ƙarshe ba ku da aiki sai mitin.
Amma dai na ga ana yaba musu cewa kwamitin nan suna aiki sosai, ana ba da ƙididdiga, ana tsara tallafi da kuma kayan aiki za a kai asibitoci.
Najeriya aikin me suke? Ƙididdigan me suke? To ba sai su faɗa mana wanda suka tallafa ba. Su faɗa a Najeriya wanda suka tallafa. Najeriya ƙasa ce fa ta masu hankali. Ba wanda zai iya mana wani burin-burin. Ƙasa ce ta masu hankali. In ɗan Najeriya ya yi shiru sai dai kawai don ya ga damar yin shiru, amma ba wai don bai gane ba. Ba wanda zai mana wannan burin-burin ɗin. Tallafin me suka bayar?
Yanzu ita gwamnatin tarayyar Najeriya an ce akalla akwai kusan tiriliyan 2 da aka tsara cewa za a samar da wato tallafi ga jihohin da suke da kunci, za a yi magana kayayyakin asibitoci da irin gudunmuwa da ake samu.
Idan kana da tallafi,
Wato sai ga kamar ke baki ma fahimci cewar shi wannan kwamitin yana tsari bisa ga kuɗaɗen da ke hannunsa.
abin da nake so ka gane, wannan kuɗaɗen da suke hannunsu ko sun zo ko ba su zo ba, ba za su kai wa jama'a ba, don ba a ɗauko tsari. Abin da ake buƙata shine a gyara asibitoci. Saboda ba tallafin da ya wuce ka gyara asibitoci, ka sa magunguna a cikin asibitoci, ka sa na'urar aiki. Ai shine tallafi. To wannan sai an yi wani mitin? Wani mitin za a yi akan wannan? Kuna ba da tallafi, wani irin tallafi? Ba asibitin gwamnati da zaka je da zaka samu Panadol. Panadol wannan ba za ka samu ba. Ka gani? Idan aka zo ma mutane suka, ni na zan faɗa maka, idan mutane suka shiga asibitoci aka rangada musu, ni likitoci ne suke faɗa min cewar suna baka magani ne in sun fahimci yadda kake. Idan za ka iya siyan magani sai su mai kyau, za su rubuta maka magani mai kyau, su faɗa maka chemist ɗin da za ka je ka siya. Wanda a chemist ɗin kuma suna da
Wani kaso a kamasho da ake ba su.
alaƙa da wannan ke. Exactly. To saboda haka tallafin da za ka yi wa al'umma bai wuce na ka gyara asibitoci, ka sa na'ura, a sako magunguna masu kyau wanda ba sai da kuɗi ba, don ba zai yiwu a ce asibiti sai likita ya kalle ka ya ga kai wace irin riga ka sa, za ka iya biya ko ba za ka iya biya ba, akan haka zai rubuta maka magani, maganin da ba za ka samu a cikin asibitin ba. Haba jama'ar Rasulu, wani tallafi ake, wani tallafi da ya wuce wannan? Babu. Duk ƙaryar banza ce a ce za a raba mutane kuɗi, su me da kuɗin? Kuɗin ne zai sai musu maganin ko kuɗin ne zai biya kuɗin likitan?
Ana magana wai abinci da kuma wahalolin rayuwa na yau da kullum.
A'a, to ai maganar abinci, Faruk, ne banda gwamnoni biyu a duk Najeriya ban ga wanda ya yi magana serious magana ba da abinci ba. Daga Zulum, Allah ya saka masa da alheri, gwamnan Borno, sai gwamnan Cross River. Waɗannan guda biyu sun yi rawar ganin, amma duk sauran 'yan damfara ne. Saboda yaya za a yi? A'a, banda 'yan damfara, banda 'yan damfara.
Duka to ina suke da kuɗin? Ai kila waɗannan kuɗaɗen su suna da yawa.
A'a, to shi kenan su ce ba za su bayar ba. Amma kasi wannan ƙaryar.
Ka gane? Idan baka da kuɗin, kar ma ka fara. Ka kamar na ji daɗin abin da ke faruwa a Abuja. Abuja za a ce an buɗe kasuwa daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Ka gane? To amma ka rufe mutane ruf, ba ci ba sha ba ruwan ma da za su sha. Wannan ai an yi ganganci. Saboda haka in wannan bai kashe ka ba, wancan zai kashe ka. Kuma mutuwa duk mutuwa ce. Kowa, ko a harbe ka ko a yi wane ne, duk ɗaya ce, ka mutu dai ka mutu. Ka gane? Ko corona ta kashe ka, ko yunwa ta kashe ka, ko ma wace cuta ce ta kashe ka, ai dai ka mutu. To maganar ita ce, ta yaya za a yi a kuɓutar da al'umma daga cikin wannan ƙangin?
Yanzu Hajiya, mu duba maganar kayan gwaji, na'urorin gwaji, ko wani mutum na ɗauke da ciwon ko ba da. Na ji ana ta kokawa cewar kayan gwajin nan ba su ma wadatu ba, amma ana samun gudunmawa daga ƙasashen Turai. China ma kwanan ta kawo irin waɗannan kayan ne da wannan ventilator na shaƙar wato iska mai kyau da dai sauransu. Shin rashin waɗannan kayayyakin, waɗansu ƙasashen duniya sun ce yana gaba-gaba akan abin da ya ƙara kawo musu matsalar bazuwar ciwon nan, domin mutane ko da suna so su san ko suna ɗauke da ciwon nan ba su ma iya sani, domin babu kayan da za a gwada su.
Gaskiya ne.
To ya za a yi a wannan yanayi kenan Najeriya?
To ai shine duk zancen da nake maka. Suna zancen tallafi. To a tallafa wa me? Ka gane? Ƙaryar duk zan a ba da makaroni ƙwaya ɗaya wa duk wannan ƙarya ce. Za a ba da 10,000, 10,000 ya zama 2,000, duk ƙarya ce. Ka gane? Ba tallafin da ya wuce kana da likita, kana da na'ura. Ka ga misali, in ban da kwanan nan ba inda za ka je wato a arewa kaf sai ka zo Abuja. Sannan fa ake da inda za a duba ka, a san ma ko kana da cutar. Yanzu misali, Kano tana da wajen mutum miliyan 20. Wajen da za a duba ka guri biyu ne. Guri biyun nan ma akwai 'yan jarida da suka aiko da abin nan interview ɗin da suka yi. Inda suka je, inda ma ake isolation ɗin a Kwanar Dawaki. Wato na farko dai ba likita ko ɗaya a gurin. Idan ka je, likitocin kowanne gudun ransa ike daga nesa, wasu kuma sun je sun kai kansu, amma sai su kwana su yi ni ba wanda ya duba su, ba ma wanda zai duba su, daga su sai masu gadi. Saboda haka
Kuma ana tsoron su dawo cikin al'umma domin bazuwa da wannan ciwo.
Exactly. To shi ne maganar bala'i. To mutane da kansu suna so a duba su, amma ba wanda zai duba su. To a faɗa min amfanin tallafin. Akwai tallafin da ya wuce wannan cewar ku kawo likitoci, ku kawo na'ura? Kuma yanzu ne ya kamata a buɗe a shigar da likitoci da yawa, amma ba su yi ba. Ko Amerika yanzu, Amerika da Trump yana ta surutan sauƙi burutsunsa, da bala'i ya samu bala'i, cewa idan Allah dan Annabi duk wani likita daga ko ina yake a duniya ya zo a bashi visa ya taho Amerika. Ka gane? To amma mu muna da likitocin, an hana su ma aikin, an hana su a ɗauke su aikin, saboda abin ya zama kamar wani cult haka. To ba zai yiwu ba. Gwamnati ya kamata kar ta dinka ƙarya wa al'umma. Kamata yi tallafi, ba tallafin da ya wuce na'ura, ba tallafin da ya wuce magunguna, ba tallafin da ya wuce ventilators, ba tallafin da ya wuce ka samu ma na'urar da zaka auna mutum. Yanzu babu. To me kenan aka yi?
Shirin Canji Leƙa Gidan Kowa ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Muna tattauna ne da Hajiya Naja'atu Muhammad. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu duba sauran batutuwa akalla akan corona ɗin nan, domin mu duba irin kalubalen da gwamnatin ke fuskanta da kuma irin rawar da su al'umma za su iya takawa domin a yaƙi wannan matsalar baki ɗaya. Sai a dakace mu.
Allah ya Allah ya Allah, Allah ya Rahmanu ya Allah, Allah ya Maliku ya Allah, Allah ya Qudus ya Allah, Allah ya Salamu ya Allah, Allah ya Mu'minu ya Allah, Allah Muhaiminu ya Allah, Allah ya Jabbaru ya Allah, Allah ya Kahara ya Allah, annobar nan kar ta shafe mu, hasbi ya Allah, hasbi Allahu.
Shan babu kushu ‘ya'yan muwa, wannan masu riko da sarkin muwa, dan ‘yan yaro ran tsakanin muwa, dan Allah hamdu.
To madalla, shirin Canji Leƙa Gidan Kowa ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Hajiya Naja, bayan kayan aiki da ake buƙata da asibitoci, wani muhimmin batu shine kayan abinci na rayuwar al'umma yau da kullum, domin idan babu abincin nan mutane suna kafa hujja da shi domin su fita su nemo abinci. Kuma ciwon nan kusan kowa yanzu ana ta faɗa cewa rashin fita shine alheri, rashin mu'amala da juna shine alheri, saboda bai zuwa gida ya same ka ciwon, sai dai kai ka je ka ɗauko shi. To fitan nan kuma ita ce babban matsala. Kuma an samu waɗanda mafi yawansu da suka baza ciwon nan a cikin arewacin Najeriya sun ɗauko shi ko dai daga Iko ko daga Abuja, inda nan ne ya fara zama matattarar ciwon. Kusan waɗanda duk suke da ciwon nan a yankunan arewa maso yamma kamar su Kano da Kaduna da sauransu, ai bayani ko Katsina, bayani yana ta nuna cewa ɗaukowa suka yi daga Lagos ko kuma daga nan babban birnin tarayya Najeriya Abuja. To idan ba iya wannan killace jama'a, kuma su kansu mutanen ba su yarda su killace kansu ba saboda magana cewa sai sun je sun nemo abincin da za su ci a rana. Anya ciwon nan ba za kenan zai ci gaba da yi ba, tun da babu abinci, ba aka ba su isasshen abinci ba, kuma su ba su iya zama sai sun je sun nemo abincin nan, kuma wurin neman abincin za a yi hulɗa a raba ciwon a baza shi ya zo irin yadda muka ga yayi wa ƙasashen Turai da ke da arziki da kayan aiki da ƙwararru da ilimi, mutane akan tituna an mace. Shin irin wannan in ya shigo kayan da na'in a arewa ko a Najeriya baki ɗaya, me kake ganin zai zama komar ƙasar?
A'a, to ai ka san yanzu ita kanta duniyar ba za ta taɓa komawa yadda take da ba. Saboda a sakamakon wannan bala'in duniya yanzu Allah ya rufe ta rub. Ba inda za ba jirgin da yake tashi yanzu a duniya. Ba jirgin ƙasan da yake tafiya yanzu a duniya. Saboda dole ne kowa ya killace kansa, in ba haka ba abin zai ci gaba da bazuwa. Ko mu da ko yanzu gashi dole muna ƙoƙarin mu kare kanmu. Don Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ka ɗaura raƙuminka kafin ka ba Allah amana. To shin mu mun ɗaura raƙuminmu? Kuma raƙumin ma zai ɗauru a cikin wannan halin? Kaga
Amma hajiya, abin tsoro fa har yanzu akwai wasu jihohi da yawa a arewa, manyan garuruwa, da har yanzu ana zuwa sallar juma'a, har yanzu ana zuwa majalisu na coci-coci. Amma na san wasu ɓangarori inda kiristocin suka gode wa gwamna da ya ba su dama su je sallar, su je ibada ranar Lahadi, suka ce ba sa so, sun gode wannan dama da aka ba su. Amma yanzu arewa ana matsa ma gwamnoni ta ƙarfin tuwo da ɓatanci da huɗuba da kunuti da komai da tsinuwa cewa gwamna ya hana zuwa a yi sallar juma'a.
A to ai maganar ita ce, in ka ce Allah ya tsine wa mutum, ba dai Allah ka ce ba, to ba sai ya so zai yi ba. Kai ka isa ka ce wa Allah ga yanda zai yi? Kuma in mutum bai abin tsinuwa ba, ai ba tsinuwar da za ta same shi. Yanzu duk masu wannan ƙarya in sun isa su tashi su tafi Saudi Arabia mana su ce sun tafi umra. Saudi Arabia barin da ta ce ba za a yi umra ba, kuma baka isa mutum 100 nawa ne cikin Saudi Arabia ma suka mutu. Kaga ana magana cewar abin nan baya son zafi, amma ƙarya ne, tun daga ba inda ya kai Saudi Arabia zafi. Ga mutum da na duba last wajen mutum 600 ne aka ce sun mutu a Saudi Arabia, fiye da mutum 600 duk zafin Saudi Arabia. To ka gane? To ni dai a tunanina, wato su waɗanda suke cewa dole sai sun je sallar juma'an nan, akwai jahilci ƙwarai tattare da su. Saboda ni dai a iya tunanina duk iliminsu ba su kai ilimin malaman da ake da su a Saudiya ba, ni a tunanina. Kuma akwai ƙasashe da yawa na musulmi waɗanda haƙiƙa sun san addinin fiye da waɗannan 'yan kanzagin. Ka gane? Kuma yana nuna maka cewar wato galatsi ne ake wa Allah. Galatsi suke masa, ya saukar da annoba sun ce su ba zai shafe su ba. Sun ce su kwata-kwata ba za su yanda suke so. To ai da su da Allah suke. Ka gane? To tunda da su da Allah suke, ma'ana abin ita amfanin hukuma ta zama hukuma. To amma daga wanda aka ce an raina hukuma, Idan da hukumar gaske ce, ba wanda ya isa in ta sa kara ya tsallake. Ka duba irin garuruwa irin su Dubai. Kowanne suna faɗa min a Dubai, akwai waɗanda nake magana da su suka ce na farko yanzu daga Sharja in za ka shiga Dubai a yanzu a cikin wayarka za ka nemi izini. Za a ce to shikenan an baka izini daga Sharja ka shiga Dubai kai awa 2 ko kai awa 3. Kana fitowa daga Sharja kamara ta ɗauki hoton plate number ɗinka. Kuma ana tracking ɗinka kowane traffic light ka bi an sani. Gwamnati ta san gashi ka shigo. To hukuma kenan. Hukumar Dubai ga ta nuna ga inda za ka shiga da motarka, ba wai ka je ba, da motarka za ka wuce a ɗauki swab na hancinka da maƙogwaronka a baka result kana daga cikin motarka.
Daga nan take a baka sakamako.
A nan take a baka sakamako. Najeriya gwamnatinmu a yau kai kake neman ma inda za ka je a maka test. To saboda haka ka gane idan hukuma ta zama ita take da rauni ba yanda za a yi mata biyayya. Amma idan hukuma sunanta hukuma in ta faɗa ba wanda ya sai, to mutane ne ba ta yanda za a yi a Najeriya talaka ya girmama hukuma. Dan da lokacin kaɗai da za ka san da hukuma sai in 'yan sanda za su zalunce ka. A lokacin ne fa kaɗai za ka san da hukuma. Ran da ka je police station ba za ta baka security ba, ba za ta baka magani ba, ba za ta yi maka komai wanda yake hakkinka ne a kanta ba. To don ta ce ka zauna a gida, yaushe za ka zauna a gida? Baka ma yadda ba, ba za ka yadda ba, don saboda kullum kamar yadda na faɗa maka ƙarya ake musu. To amma maganar ita ce, ko kuma mutane ya kamata kar ku zama marasa lissafi. Dole ku yi lissafi ku gani. Gani ga wane ya isi wani tsoron Allah. Abin nan in kuna cewa ƙarya ne, yau dai ga ɗaya daga cikin waɗanda suka fi kowa iko a Najeriya, yau coronavirus ne ta kashe shi. Abba Kyari sai da aka nemi Ingila ta ba da rekod ɗin rashin lafiyarsa. Tabbata bai taɓa zuwa asibiti a Najeriya ba. To wannan lokaci Ubangiji ne yake wa al'umma magana. Idan mai hankali ya yi tunani, yau da talakan da mai mulkin da attajirin, Allah dai ya kulle su ya ajiye su a guri guda. To abin duk da aka shuka sai an girbe shi. Saboda yau duk Abuja ba asibitin ma da zai iya kula da Abba Kyari sai da aka ɗauke shi aka kai shi Lagos. Tabbatar abin da aka shuka wa al'umma kenan ya jama'a. Ko muna so ko ba ma so, wannan ita ce magana ta gaskiya. Kuma Allah dole mu ci gaba da masa istighfari, mu nemi gafara gurin Ubangiji, saboda masu yawan laifi ne mu, da masu bin da waɗanda ake mulka duk ana cikin laifi. Za ka ga mutum ka je ka kashe shi, bai ci ba bai sha ba, baka san shi ba bai san ka ba. Hukumar da ya kamata ta kare ka da ita ake haɗa kai a kisan kai, a karkashe mutane don saboda za a samu budget na siyan makamai na ƙarya. To wannan ƙasa dole mu ci gaba da istighfari kuma mu roƙi Allah ya ba mu adalan shugabanni waɗanda suka saura suna shugabanci. Allah in masu gyaruwa ne ka gyara su, in ko ba masu gyaruwa ba ne Allah ka halaka su don mu samu sa'ida. Saboda ba zai yiwu mu ci gaba da zama kamar mu ba dabbobi ba, mu ba makafi ba, ga mu nan dai mutum ɓari. So ba zai yiwu ba Faruk, abin da yake faruwa dole sai an koma abin da Bature yake kira drawing board. Idan yanzu Najeriya za ta gyaru, a yanzu ne za a gyara ta. Amma idan ba za a iya gyara ta ba a yanzu, sai dai mu ce subhanallah.
To mu duba wahalolin da al'umma ke fuskanta da irin kuɗaɗen da gwamnati ke bayyana cewa tana badawa domin a ba mutane tallafi, ya zama rangwame gare su akan kuncin zaman gida da aka tilasta su su yi domin a yaƙi wannan ciwon. In ka kwatanta da ƙasashen da suka ci gaba, ko da yake ba zai zama ɗaya ba tun da arzikinsu ya bambanta da Najeriya.
A Najeriya tana da arziki.
Amma dai aƙalla
Badakala ce ta yawa. A Najeriya wato tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi kowa arziki a duniya in kana tunanin ma'adanan da Allah ya ba Najeriya.
Amma kuma Najeriya ce kaɗai ƙasar da take da tsananin arziki kuma take da tsananin talauci. Duk duniya ba ka iya samun wannan combination ɗin sai a Najeriya saboda corruption. So wannan magana.
So cin hanci da rashawa. To amma yanzu akalla dai gwamnati ta fitar da kuɗaɗe masu yawan gaske, an samu gudunmuwa daga ƙasar waje, ƙasashen waje da ƙungiyoyin ƙasashen waje da attajirai na cikin gida suna ba da gudunmuwa domin yaƙar wannan ciwo da kuma baiwa al'umma tallafi waɗanda suka fi buƙata, wato talaka da ke neman abin da ma za su ci. To amma abin da ke bayyana a zahiri da irin abin da muke gani, kamar kuɗaɗen nan ba su kai ga waɗanda ake tsammanin su ne talakawan da ke buƙatar abin da za su ci don su ƙi fitowa neman abin da za su ci a wannan ranar. Shi kan shugaba Buhari ya bayyana haka cewar su ne mutanen da suka fi sosa masa rai domin an hana fita, ba su da abin da za su ci na wannan ranar sai sun fita. To amma tallafin nan ko gudunmuwan nan ko abincin nan ko kuɗaɗen nan sai a ga bai kai ba, in ma ya kai bai kai ga su talakan na ƙauyuka ba. Ya za a yi waɗannan abubuwa biyu su zama da rangwame kuma a yaƙi ciwon nan idan talakawa dole sai sun fito?
Eh, dole talakawa su fito. Abin tausayi, amma kuma ya zama dole, subhanallah. Saboda abin ya zama canka cakare. Ko yunwa ta kashe ka ko coronavirus ya kashe ka. Abin da muke ciki kenan. To amma abin tambaya a nan shine, hakika shugaba Buhari ya yi rawar gani, ya ce ya fidda kuɗi. To amma wa ya ba kuɗin? Da ya ba da kuɗin, wa aka bawa? Ta yaya aka raba kuɗin? Ta yaya aka yi tallafa?
Ga wannan kwamiti yana nan na Boss Mustapha, ga wannan ma'aikata ta Halimatu Sadiya Umar Faruk wadda ke raba agajin gaggawa ga waɗanda ke buƙata, ga kuma wato hukumomi na gwamnati waɗanda su tsarin su dama na ba da agaji ne ga masu buƙata. Duk waɗannan kuɗaɗen ana ganin cewa ta hannun ta hannayen waɗannan hukumomin ne zai bi domin ya kai ga talaka. Kuma hata da jihohi an ba su irin wannan tallafi na musamman domin na magana abinci da kuma kayan aiki da ake buƙata ga asibitoci akan wannan ciwon. Ba ki ganin akalla ita gwamnatin tarayya ta yi nata tsari, sai dai wurin aiwatar ne watakila ake korafi domin dambu ne in yawa aka ce baya jin mai.
To ai nan gizon yake saƙa. A'a, ba maganar dambu in yayi yawa. Magana sata in ta yawa ce. Ita Sadiya ya kamata ta fito ta yi wa al'umman Najeriya bayani. Saboda ita Sadiya wato ta sha shiga irin wannan cece kuce. Sadiya an yi cece kuce akan dabino da aka bata ta raba wa al'umma sadaka. Amma dabinon nan aka same shi a kasuwa ana sayarwa. Dabino na azumi aka bayar, Saudi Arabia ta bayar kyauta a ba wa jama'a na buɗe baki. Amma ba cece kucen da ba a yi ba. Sadiya ba ta taɓa fitowa ta yi bayanin cece kucen nan da aka yi ba na cewar ya aka yi da dabino. Sannan yau gwamnati ta ba ta maƙudan kuɗaɗe. Allah kaɗai ya san iya abin, saboda ita da kanta ta ce da yawa, amma ba a fayyace wa al'umma iya yawansu ba.
Amma an ga tana rarraba kuɗaɗen kuma an ce ana sa a asusu na waɗanda kuɗaɗensu bai wuce 500 ba.
A'a, to ai bayan a'a, to ai mu ai in dai asusu za a sa a banki, to ai wannan abu ne wanda ike zaka ce a bayyane. Tunda banki ai in ka samu alert sai a faɗa mana waɗanda aka ba, ko waɗanda aka ba su fito su ce ga sun karɓa. A lokacin ba rainin hankalin da ya wuce wai kuɗi ba miliyan ba ɗaya ko biyu, ana zancen billions, a dinka cewa an sassaka su akan tebur. Ai ba ƙaryar da ta wuce wannan. Kuma an samu waɗanda suka ce Allahu alam, amma sun fito sun yi magana sun ce an yi musu fim an ba su 20,000, ana cire kamara aka ce a'a, ku dawo da sauran kuɗin, ku riƙe 5,000 ko 2,000. To me zai sa ka sa kanka a cikin zargi? Abin da zai sa ka sa kanka a cikin zargi ba ƙarami ba ne. Ni a tunanina, inda za a ba da tallafi, tallafin nan bai kamata ma a ba ɗan wato ɗan siyasa ba.
Kaga kamar yanzu da 'yan sanatoci suke cewa a'a, a raba tallafin, a raba haddasu, ai dan aiwar wasu ne. Ni a tunanina dole a kowane gari ba za ka rasa sahihan mutane ba. Ba za ka rasa sahihan mutane da za ka iya ba su kuɗaɗen nan su raba ba, tunda ba abu ne na siyasa ba. Dan me isa akwai malamai sahihai waɗanda ko don kasu sunan su ya ɓaci za su iya raban kuɗin nan. Akwai mutanen coci-coci, duk da kowa kowa da irin badakalar da yake, subhanallah, amma ba za ka rasa mutanen kirki a kowace jiha ba wanda za ka ba su. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, ni abin da muke yi kamar yanzu a nan Abuja da muka fara shine ana cikin lockdown ɗin nan, waɗanda Allah ya ba yanda za su yi su dinga dafa abincin da kansu suna aikawa gidajen da suka san mabukata ne. Abin da ya kamata, misali su manyan attajiran nan suna da yanda za su, don me yasa za ku ba gwamnati kuɗi? In aka bayar, na farko mu ba mu tabbatar ma sun bayar da kuɗin nan ba.
Gwamnati ma har yanzu ta ce ba a dai ga kuɗin ba a zahiri, amma dai an ce za a ba da.
To wannan, to kaga duk abin ya zama
Wato dan daga kamar Boss Mustapha da Malam Garba Shehu suna cewa an yi albishir za a ba da, amma kuɗin na har yanzu dai ba su shigo ba.
sun yi amma ba su to sun saba irin waɗannan attajiran namu na Najeriya sun saba da irin wannan ƙaryar, duk mun san su. Za su yi alkawari don saboda burgewa, amma ba za su cika alkawari ba. Kuma in za ka yi tallafi, misali in dai kai ka yi imani da Allah, dan me yasa ma sai ka faɗa wa duniya? Ai ka san yadda za ka yi mutanen unguwarku, mutanen garinku, ka san yadda za ka yi ka taimaka musu in kana so ka taimaka. Dan me yasa ba za a fitar da abinci ba amma karyar da kuɗin abinci? In gwamnati tana so ta yi tallafi da gaske ne, ta karyar da kuɗin abincin mana, ta saye abincin ta karyar ta ba al'umma su saya yanda za su iya siya. Dan me isa za a ce ana raba ambulan? Ƙarya suke. Ka gane? Dan me isa za ku ƙirga kuɗi ku karyar da shinkafa? Yau shinkafa ta kai 19,000 da wani abu. To amma in gwamnati ta saye sai ta karyar. Dan me ake subsidy a mai? Ai subsidy akan abinci. Ka gane? Abin da ya kamata gwamnati ta yi, ta karyar da kuɗin abinci yanda kowa zai iya siye ba sai ya je yana roƙo ba. Abin da ya kamata gwamnati ta yi kenan. Ko kuma su waɗanda suke cewa za su ba da tallafin su saye abincin su karye su bayar kyauta, su gani in kuɗin abinci bai faɗi ba. To kaga irin wannan shi sa 'yan Najeriya ba sa yadda. Ko da shugaba Buhari ya ok, gaskiya ya taimaka, bari a ba da tallafi. To amma ko ka bayar, in tallafi bai kai wa wanda ya kamata ya kaiwa ba, an yi aikin banza, an ba wasu kafa su ci gaba da sata ne.
To yanzu ya za a yi a bi kadin waɗannan maƙudan kuɗaɗe ba tare da
Ba wanda zai iya bin kadin su, ba wanda zai iya bin kadin wannan kuɗi. A'a, sata ce ta saci sata. To saboda haka wa zai kama wani ɓarawo a Najeriya? Ka taɓa jin an kama ɓarawo a Najeriya? Ɓarawo ya taɓa bin ɓarawo ya kama ɓarawo? Wasu akwai gwamnonin da mu mun tabbatar suna ma ƙaryar wayan suna da corona, wayan na da corona, ba dan kuɗi ba, ba dan komai ba, dan kuɗaɗen da za a bayar su danne. To irin wannan idan da gaske ne a karyar da abinci, gwamnati ta saye abincin gabaki ɗaya, ko tan miliyan nawa ne gwamnati ta saye ta bayar da su kyauta. Dama amfanin tallafi kenan, shine tallafin. A ƙasashen Turai yanda suke yi, ba wai kawai an karyar da kuɗin magani, an ƙara gadaje. Za ka je waya za ka yi a kawo abincin a ajiye maka a ƙofar gidanka. Wannan shine magana. Amma ba ka yi wannan ba, ka ce ka killace mutane a cikin gida, ba zai yiwu ba jama'a.
amma za a iya samun irin wannan tsarin shi aiki ƙasashen masu tasowa?
Dan me yasa ba za su yi ba? Ina da amani bin niyat. Aiki ba zai yiwu ba sai da niyya. Idan aka yi niyya ba abin da ba za a iya ba. In za a iya cin zaɓe, za a iya tallafi.
To Hajiya, na ga lokaci yana hararan mu ya kusa cika, amma ina son bisa ga nazarin da kika yi da kuma karance-karance da watakila taruka na yakar wannan ciwo da ke halarta, ko za ki ɗan gutsuro mana hanyoyin da ya kamata mutane da ita al'umma su bi domin kawar da bazuwar wannan ciwon, tun da dai an ce har yanzu ciwon nan babu magani, kuma maganar yin allurar rigakafi ma bata taso, domin shi ma ana suka wannan tsari a duniya cewa kada al'umma su yarda a musu wannan allura ta rigakafi don jabu ce kuma ba ma gaskiya ba ce.
Kaga wato na farko ya kamata mutane su gane ma menene alamomin ciwon.
Alamomin ciwon nan, shi ciwon nan kamar mura ike. To amma yana zuwa da tsananin ciwon kai, yana zuwa da tsananin zazzaɓi, yana kuma zuwa da tari, da kuma cushewar wato ƙirji, ka kasa yin numfashi.
Numfashi
Don saboda shi ciwon nan kitse ne, kitse ne zai je ya mamaye ƙirjinka, ya danne huhu yanda huhu ba zai iya ɗaukan iska ba. To saboda haka in ka ɗauki waɗannan alamu na ciwon nan, ni ba likita ba ce, amma dai na yi ɗan karance-karance da yawa a kai, kuma na ga yadda Chinese su suka yi maganin nasu. To ba laifi in mutum ya gwada. Mafi yawa ana so ka dinga yawan yin sirace. Saboda siracen nan kuma wato ya zamana kana yi sau 3, sau 4, sau 5, sau 6 a rana. Kuma yana da kyau kamar bishiyoyinmu na su nim ɗin nan, da su ganyen gwanda, da su ganyen goba, da su lemon tsami, a haɗa a dafa, ka yi sirace da su kuma ka dinga sha. Waɗannan ka gani suna maka maganin zazzaɓin. To sannan kuma shi sirace dukkan idan waɗannan ganyayyakin ka haɗa su kana siracen, kuma sai ka yi numfashi, ka ja numfashinka kana saukewa, ka ja ka sauke, ka ja, sai ka yi sau 6.
kana saukewa,
Idan ka zo yin na shidan sai ka fito da shi tare da tari. Wato in ka ja numfashinka sai ka
ka huzo shi da ƙarfi.
in ka ja numfashinka sai ka tsaye da numfashin kamar a ce sekon 5 ko 6 haka, sannan sai ka saki, sai ka kuma ja, sai ka kuma saki. To idan ka zo na yin na shida sai ka fito da shi tare da babban tari. Idan ka yi wannan a cikin sirace yana taimakawa ƙwarai da gaske wajen buɗe maka huhunka. Ɗaya kenan. Na biyu kuma akwai maganar amfani da albasa. Albasa aka samu ko aka ɗan kirɓa ta haka aka sa ta a cikin ɗan ƙyalle haka, sai a saka a ƙarƙashin wato inda ƙirjin yake, inda huhu yake. Kuma ya kamata mutane su gane huhu a bayan ka ike ba a gaban ka ike ba. Huhu yana baya, saboda haka inda za a saka maganin ya zama na cewar wato kamar albasar a saka ta daga baya. To albasa ka san daman tana narkar da maiƙo. Don in ka ɗauki ko man ƙuli-ƙuli da ake yi, in aka markaɗa gyaɗa, ai albasa ake sa mata don man ya tsinke. To saboda haka albasa tana da tasiri da yawa. Babu laifi tunda sun ce babu magani, amma mu mun san ba cutar da Allah zai saukar bai saukar da maganinta ba. Mu ba likitoci ba ne, amma babu laifi, ba ka da asara in ka gwada. Saboda haka a ci gaba da shan ganyayyaki, a ci gaba da yin sirace, kuma dan Allah dan Annabi a yawan wanke hannu, ko da a gidanka in ma inda ka killace din ya zama na cewar kowanne yana nisanta kowanne. Dan saboda kaga kamar mu gidajenmu a cikin birni, killacewar ma ita ce ma bala'i. Dan saboda a soro ne zaka ga mutane suna zaune a cikin soro, wato ga kan wannan, ga kan wannan, ga kan wannan, ba su da inda za su yi. To saboda haka dole mafi sauƙi shine ku ta yin sirace, ku yi sirace so da ko da ko ka sheƙa ɗin ba ka da asara in ka yi amfani da su albasar kai siracen da ganyayyaki, tunda dai su ganyen darbejiya ga ta nan ko ina, ganyen goba, ganyen gwanda da sauransu ga su nan ko ina, ba laifi in an yi amfani da su.
Eh, amma kuma wannan amma waɗannan shawarwari da kuma likitoci na zamani suke badawa bisa ga bayanai da bincike-bincike na rashin mu'amalar nan, na rashin fitan, na mutum atishawa da tsaftace hannunsa, su ne gaba-gaba har yanzu dai. Wannan magana masu racin duk dai ɗorawa ne daga irin waɗannan domin a taru bai ɗaya a yaƙi ciwon da matakai daban-daban.
Eh, ƙwarai, ai abin da nake faɗa, ba da kyau. Eh, haƙiƙa, ai abin da kawai ƙari ne akan wato nisantar juna. Shi yasa na ce ko da a cikin gidan ya kamata kuna nisantar juna, don in ba haka ba zaman gidan ba zai zama mai amfani ba. In dai kuna cakuɗe a cikin gidan, inda mutum ɗaya da yake da shi zai ba kowa da kowa a cikin gidan, mutum ɗaya zai ba 10, mutum 10 za su ba 100, mutum 100 za su ba 1000. To saboda haka killacewar tana da mahimmanci, amma ko a killacen Ai nesa nesa da juna yana da muhimmanci. Kuma banda wannan shine na ce a ɗora wannan ɗin akai tunda ba mu da asara in mun yi.
Wato wani abu wanda har yanzu kamar mutane suke ta wato ɗarɗar a kai shine maganar sallah ta jam'i, wanda na sani akwai malamai daga rukunai daban-daban waɗanda suka yi fice kuma sun yi bayanai masu ƙarfi da hujjoji da ƙur'ani da hadisi da ke ƙarfafa wannan matakan da ake fitowa ko ake magana a kansu na cewar yin taron na jam'i a rufe duk wani abu da zai sa a yi wani taro ko wurin ruku'u ne ka aza goshinka inda mai ciwon ya ɗaura nashi, ko ka taɓa buta ko ka taɓa kan famfo ko ka taɓa ƙyaure ko wato abubuwa. Wannan annobar kamar har yanzu mutane ba su fahimci wannan annobar da irin ta'adin da za ta iya yi ba. Kuma duka bayanan da malamai suke yi, har yanzu akwai waɗansu da suka bijire a cikin malaman ma da ke ƙoƙarin fitowa da waɗansu hikimomi wai da za a bi domin a cimma burin yin wannan ibada ta jam'i ne duk da haɗuran da ke tattare da ita.
To za su yi ta matukabbirancin su, shi kuma Allah zai nasa ikon. Za su yi ƙaryarsu, kuma su masana malaman da suke sun san abin da suke yi, sun fito musu da bayanai masu gamsarwa. Su kuma ba wai sun fito da wani bayani ne da ya kau da wannan bayani ba, a'a izgili ne kawai da san isa. To sai ga mu ga su ga Allah. Ka gane mutane da yawa suna halaka saboda jahilci. Jahilci yana halaka al'umma. Ai ba bala'in da ya wuce jahilci. To amma maganar ita ce, idan shi malami yana mutakabbirancinsa, ni ba zan bi shi ba, don na san zan halaka. Ba za yiwu banda Allah ba wanda zaka bi ido rufe. Kuma an nuna musu daga rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa yau shekara 1400 an rufe harami sau 40 saboda ko annoba ko yaƙi ko wani bala'i. To don me isa in za a rufe harami, shin Allah ake bautawa ko kai liman ake bautawa? Mutane sai su zaɓa. Tunda Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in akwai annoba gashi ga yanda za ku yi. Kai ka ce a'a ba za ka yi ba. To shin kai kana bautawa kanka ne ko Allah kake bauta? Ko kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shine ya faɗa mana cewar idan ana annoba a guri ko yaƙi kuna wannan guri kuna garin ku kar ku fita ba, kuma in kai kuma a waje kake kar ka shigo. To dan me yasa aka faɗa mana wannan? Ai shine annoba masifa ce. To amma idan kaga irin mutane suna wannan, ai ba su ma imani da Allah ba ne, ba su imani da shi ba. Dan Ubangiji shine nake faɗa maka lokacin jahiliya a cikin Qur'ani kullum Allah yana faɗa. Kamar misali su Adawa ɗin nan da Samud da ai galatsi suka dinka azabar Allah yaushe zai zo, yaushe azabar Allah ta ku zo, yanzu yaushe annoban za ta zo. Haka suka dinka faɗa annabawansu, sai da ta zo ta shafe su gabaki ɗaya. To abin da nake gujewa musulminmu shine sun koma lokacin jahiliya. Allah ya shirye su, mu Allah ya kuɓutar da mu.
To ina jin saboda ƙarancin lokaci nan za mu dasa aya a shirin namu na Canji Leƙa Gidan Kowa da muka samu bakuncin Hajiya Naja'atu Muhammad, wadda ita ce kuma shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar ceto al'umma ta Najeriya, da ta ziyarce mu yau a nan ofishinmu na watsa shirye-shirye na gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyo na Vision FM. A majandinta da sauran abokanan aiki da suka tabbatar da shirin nan ya kai gare ku, ni Umar Faruk Musa ke muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya, da fatar kuma za a kiyaye kai wurin wanke hannu, tsaftace hannu a kowane lokaci, rashin fita gida, rashin gaishe-gaishe da dai sauran mu'amalar da aka ce a daina domin a yaƙi wannan ciwo baki ɗaya a Najeriya. Mu huta lafiya.